Kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mitoci 19 da kuma 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirinmu na hantsi ga kanan labaran duniya. A Najeriya an samu barkewar cutar ƙyandar biri a wasu ƙananan hukumomi biyu da ke jihar Nasarawa. Al'ummar musulmi fiye da miliyan 1 na gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki, inda yau Juma'a suke tsayuwar Arafa, wanda ke matsayin jigo a aikin hajjin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hauhawar farashin abinci da makamashi a duniya ya jefa mutane miliyan 71 cikin talauci. Ana fargabar mutuwar tsohon Firayim Ministan Japan Shinzo Abe bayan da wani ɗan bindiga ya harbe shi yayin wani gangamin siyasa. To ga labaran bi da bi. A Najeriya an samu barkewar cutar ƙyandar biri wato monkeypox a wasu ƙananan hukumomi biyu da ke jihar Nasarawa, a yayin da cutar ke kan mamaye wasu sassa na ƙasashen Turai. Dangane da wannan barkewar cutar a na ƙyandar biri, Dr. Joshua Iyan, tsohon babban daraktan asibiti ƙwararru na jihar Nasarawa, ya yi mana ƙarin bayani.
Eh, zan ce haka yake. Monkeypox an san shi yana wannan ɓangaren duniya, wato musamman su wannan ɓangaren Afirka akan same shi, inda ya billo kenan yana zuwa wani su ɓangaren duniya. Tunda Najeriya kuma tana wannan ɓangaren, zai zama abin mamaki cewa an same shi a wannan wurin Nasarawa State ba. So haka yake. Kuma ya kamata kare wayar ma mutane kai cewa monkeypox na ba wai a nesa yake ba, yana kusa da mu. Eh, monkeypox abin da yake kawo shi shine wani kwayan ciwo da ake ce mishi virus. Ina ɗaya daga cikin class na su virus da ake ce mishi orthopox virus. Shi kuma da shi da bacteria, shi yakan, I mean, girman bacteria ya fi shi sosai sosai. So shi kuma ba a ganin sa da ido ko a microscope ma da kira ce za a duba, in ba wai ainihin microscope wanda aka yi shi masu gwanintan su gan shi ba, ba za a gan shi da irin microscope da ake amfani da shi a lab namu nan ba.
Dr. Joshua Giyan aka saurara. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan ya ce harin da 'yan ta'adda suka kai gidan yarin Kuje da ke Abuja ranar Talata manuniya ce kan gazawar hukumomi a tsarin tsaron ƙasar. Lawan ya bayyana haka ne jiya Alhamis lokacin da ya jagoranci tawagar shugabannin majalisar dattawa don ganewa ko kuwa tantance barnar da aka yi bayan harin gidan yarin na Kuje. A cewar shugaban majalisar dattawa, harin da aka kai a cibiyar mai matsakaicin tsaro ta Kuje ba abu ne mai sauƙi ba face da haɗin bakin wasu daga cikin gidan. Ya zargi hukumar kula da gidajen gyaran halin Najeriya da rashin samar da kamarorin tsaro ta CCTV a gidajen gyaran hali na Kuje da wasu a sassan Najeriya. A ranar 15 ga wannan watan nan na Yuli da muke ciki, ministocin Faransa biyu da suka hada da na tsaro da kuma na ƙasashen waje za su ziyarci jamhuriyar Nijar, wanda ke matsayin babbar kawa ga Faransa a yankin Sahel tun bayan raba gari da mahukuntan Paris suka yi da ƙasar Mali. Maman Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto.
A lokacin da yake jawabi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Dokoki kan lamarin da ya shafi ayyukan tsaro a nahiyar Afirka, ministan ayyukan sojan ƙasar Faransa, Sebastien Lecornu, ya ce zai ziyarci jamhuriyar Nijar ne tare da takwararsa ta harkokin waje, uwar gida Catherine Colonna, a cikin 'yan kwanakin da ke biyo bayan shagulgullan ƙasa na ranar 14 ga watan Yuli. Daga nan kuma zai wuce birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. A jiya dai ta kasance babbar ƙawa ga Bamako, daga yanzu kuma tsohuwar 'yar mulkin mallakar ta zama wacce ba a lale marhabin da ita a wannan ƙasa, inda 'yan makonni za ta tattara nata ya nata ta fice daga ƙasar ta Mali. Sojojin da ke mulkin ƙasar Mali tun cikin shekara ta 2020 sun kori sojan Faransa tare da gayyato na kamfanin tsaron ƙasar Rasha Wagner. Da zarar dai Faransa ta kammala jayewa daga Mali, za ta raba rundunar sojanta a yankin Sahel gida biyu ne, inda za ta bar 2,500 ne kacal a yankin.
A kwana a tashi watanni 15 kenan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da Olivier Dubois, ɗan jarida Bafaranshe, yayin da yake gudanar da aikinsa a garin Gao da ke arewacin ƙasar Mali. Kwanaki kaɗan bayan kama shi, wata ƙungiya da ke da alaka da Alkaida ƙarƙashin jagorancin Iyad Ag Ghaly ta fitar da wani faifan bidiyo da ke cewa magoya bayanta ne ke garkuwa da shi. A rana irin ta yau, wato 8 ga wata, RFI na baiwa 'yan uwan Olivier damar isar masa da saƙon ƙarfafa masa gwiwa, kuma ga abin da mahaifinsa Dubois ke cewa.
Salut Olivier.
Barka da wannan lokaci, Olivier. Yau ma wata rana ce da dukkanin halin da kake ciki. Ina mai farin cikin aika maka da wannan saƙo da nake fatan zai tarar da kai cikin ƙoshin lafiya. A namu ɓangaren muna cikin ƙoshin lafiya, sannan a koda yaushe muna tunawa da kai, tare da fatan sake ganin ka cikin gaggawa. Lokaci zuwa lokaci, nakan samu hotunan 'ya'yanka, kuma ina mai tabbatar maka cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Ina mai maka fatan alkhairi, ni ne mahaifinka mai matuƙar ƙaunarka.
Ton père qui t'aime.
Mahaifin Olivier Dubois, ɗan jarida da ake garkuwa da shi a Mali. Wata motar bas ta yi taho mu gama da babbar mota a kudancin Masar, inda ta kashe 'yan ƙasar Sudan tara tare da jikkata wasu da dama jiya Alhamis, kamar yadda kafafen yada labarai suka ruwaito. Rahotanni na cewa motar bas ɗin ɗauke da 'yan ƙasar Sudan da babbar mota makare da kankara ta yi hatsari ne a hanyar hamada da ke wato tsakanin Abu Simbel da Aswan, kusa da iyaka da Sudan. Jaridar Akbar Al-Yum ta ce hatsarin ya jikkata 'yan Sudan 43 da kuma 'yan ƙasar Masar guda biyu. Labaran kenan kuke saurara daga sashen Hausa na Radio France International. Al'ummar musulmi fiye da miliyan 1 na gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki, inda yau Juma'a suke tsayuwa a Arafa, wanda ke matsayin jigo a aikin hajjin. A yammacin jiya Alhamis ne dai tarin mahajjatan suka bar Makka zuwa birnin Mina, inda suka yi kwanan Muzdalifa gabanin hawan Arafa a yau Juma'a. Wakilinmu na maraɗin jamhuriyar Nijar, Salisu Isa, yanzu haka yana tare da alhazan da ke kan hanya zuwa Arafa.
Yanzu haka dai ga munan bakin motoci, maniyata sun fara shiga daga nan Mina domin tahiya hilin Arfa, wanda ita ce Arfa ta farko bayan shekaru 3 da ƙasa da ƙasa za su yi saboda cutar corona. Yanzu haka gashi nan dai ana ta shiga motoci da za su kwasar daga nan Mina zuwa Arfa, inda insha Allah a can Arfa za a ta addu'o'i har zuwa faduwar rana, kahin daga nan rana ta Arfa ita ce ƙololuwa a cikin aikin hajji, kuma duk wanda ya rasa wannan rana to ya rasa aikin hajji. Don haka maniyata kowa na gogoriya ya shiga mota ya samu ya isa wannan hili na Arfa insha Allah. Hala ake ciki nan daga nan Mina.
Abokin aiki na Salisu Isa kenan da yanzu haka ke a ƙasar Saudiya. Matakin da Prime Minister Burtaniya Boris Johnson ya ɗauka na yin murabus daga mukaminsa na shugabancin jam'iyyar ta Conservative, wanda ke share fagen samun sabon Prime Minister ƙasar, ya jawo cece kuce daga shugabannin duniya. Johnson, wanda ya yi murabus a matsayin shugaban Tory bayan jerin badakala da ficewar wasu ministocinsa, ya haifar da martani mai ƙarfi daga ƙasashe da ma shugabannin duniya. Shugaba Joe Biden ya ce Amurka za ta ci gaba da hulɗa kudda kudda Burtaniya, ciki har da goyon bayan haɗin gwiwa ga Ukraine kan cin zarafin da Rasha ke mata. Cikin waɗanda suka yi tsokaci kan matakin Boris Johnson har da ƙungiyar tarayyar Turai da ta yi ta taburza da Minista Johnson lokacin ficewar Burtaniya daga EU. Da kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da ya kira Boris Johnson ta wayar tarho don bayyana masa ɓacin ransa dangane da wannan mataki. Hauhawar farashin abinci da makamashi a duniya ya jefa mutane miliyan 71 cikin talauci, galibi a matalautan ƙasashe, a cewar wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da karuwar talauci a ƙasashe masu tasowa a cikin watanni 3 da suka gabata ya yi kamari fiye da lokacin cutar COVID-19. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Don magance wannan batu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar a tantance gidaje ko kuma magidantan da ke cikin wani hali tare da tura musu kuɗaɗe, yayin da ta ce gwamnatoci za su buƙaci tallafi daga ɓangarori daban-daban domin samun biyan buƙata. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma yi gargaɗin cewa yayin manyan bankunan ƙasashe ke ƙara kuɗin ruwa domin magance hauhawar farashin kayayyaki, akwai yiwuwar ƙara haifar da koma bayan tattalin arziki da zai ƙara ta'azzara matsalar tare da ƙara haɓaka talauci a duniya. Rahoton dai ya yi nazari kan ƙasashe 159, inda ya gano cewa lamarin ya fi kamari a yankin Balkan da yankin tekun Caspian da kuma yankin kudu da hamadar Sahara, musamman a yankin Sahel.
Daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsalar tashin farashin kayayyaki a cewar rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya akwai Armenia, Uzbekistan, Burkina Faso, Ghana, Kenya, Rwanda, sai Sudan da Haiti, sannan Pakistan, Sri Lanka da Habasha, sai kuma ƙasashen Mali, Najeriya, Saliyo, Tanzania da kuma Yemen.
8:10. Taken labaran wasanni muna tare da Azima Bashir Aminu.
To a gasar cin kofin Afirka ta mata da ke ci gaba da gudana a birnin Rabat na Morocco. Yau ɗin nan akwai wasa tsakanin tawagar mata ta Burkina Faso da takwarar ta Uganda, kana Morocco mai masaukin baki da Senegal. Dukkaninsu a rukunin A wanda Senegal ɗin ke jagoranci. To da yake mata ne ke ci gaba da fafatawa a wannan lokaci da takwarorinsu maza ke hutun ƙarshen kaka. Ita ma tawagar Spain na shirin barje gumi da Finland, yayin da Jamus za ta kara da Denmark, dukkaninsu a ƙarƙashin gasar Euro. Ita dai wannan gasa, saɓanin makamanciyarta ta maza, na da rukuni huɗu ne, wato A zuwa da, kowannensu ɗauke da ƙasashe hurhudu. Kenan tawagogi 16 ke fafatawa a gasar. Ita ma dai gasar cin kofin Afirkan, saɓanin ta maza, ta matan na kunshe ne da rukunai uku, kowanne ɗauke da ƙasashe hurhudu.
Yaushe za a cika ta su zama kamar ɗaya da maza?
To sai zuwa idan lokaci ya ja kenan, saboda kaga ba za ka kwatanta girman ita gasar ta mata da takwarorinta ta maza ba. To a nan kuma mai tsaron baya na Liverpool Joe Gomez ya rataba hannu kan yarjejeniyar tsawaita kwantaraginsa zuwa nan da shekaru 5 masu zuwa. Gomez ɗan Ingila wanda ya je Liverpool a shekarar 2015, kenan sabuwar yarjejeniyar tasa za ta kai shi zuwa nan da shekarar 2027. Gomez, wanda a shekarun baya-bayan nan yake fama da yawan jinya biyu bayan rauninsa a gwiwa da idan sawu kenan, ya dokawa Liverpool wasanni 142 a tsawon shekaru 7 da ya shafi yana taka leda.
Shekaru na da yawa kuma wasannin nasa na da yawa.
Gaskiya. Matashin dan wasan wanda ya doka wasanni 21 kacal a kakar ta gabata ya taimaka wa Liverpool ɗage kofunan zakarun Turai, wato da FA da Carabao da UEFA Super Cup kana FIFA Club World Cup. To a nan kuma dan wasan gaba na Manchester United Cristiano Ronaldo ba zai samu damar bin tawagar zuwa wasannin ta na rangadin shiga sabuwar kaka da za ta je Thailand ba. Matakin da ke kara tabbatar da jita-jitar yiwuwar ɗan wasan na shirin raba gari da ƙungiyar. Ko a balagurin da Manchester United za ta yi zuwa Bangkok, ɗan wasan na Portugal mai shekaru 37 ya tsame kanshi bisa kafa hujja da uzurin iyali. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce da kanta ne ta baiwa Ronaldo hutu, amma ta musanta batun yiwuwar raba gari da shi, inda manaja Erik ten Hag ke sake nanata cewa ƙungiyar na buƙatar ci gaba da aiki da Cristiano. Ko da a ce Ronaldo bai samu damar zuwa Thailand da Hong Kong ba, rashin halartarsa wasan ƙungiyar a Australia zai sake rura jita-jitar cewa yana shirin raba gari da ƙungiyar ne, wadda ya yi wa kome a watan Agustan 2021. To Cristiano Ronaldo dai ya bayyana da kansa cewa yana son raba gari da Manchester United idan har ya samu tayi mai gwaɓi.
Lalle haka ne. To muna godiya Azima Bashir Aminu.
To madalla.
Take kenan na labaran tattalin arziki da kuɗaɗe, muna tare da Shamsiya Haruna.
To Amadu Abba, barka da wannan lokaci. Bari mu faro daga batun wato yaƙin Rasha da Ukraine, wanda ake ganin mamayar da Rashin ta yi wa ƙasar ya kawo cikas ga kasuwannin alkama a duniya, lamarin da ya sa aka yi gargaɗin cewa rikicin na iya haifar da yunwa a wasu ƙasashe. To abin tambayar dai shine, me yasa alkama ba za a iya maye gurbinta ba? Abinda masana tattalin arziki suka ce saboda an fi sarrafa ta wajen yin abinci, kama daga burodi zuwa taliya da kuma kayayyakin zaki. Kuma masana tattalin arziki abinda suke cewa shine babu ƙasar da ba ta amfani da alkama, amma ba kowace ƙasa ba ce ke noma ta. A yanzu haka dai kusan ƙasashe 12 ne kawai ke samar da isasshiyar alkama da za su iya fitar da ita zuwa kasuwar duniya.
To anan kuma kasuwar hannayen jari a Turai ta tashi biyo bayan faɗuwar da aka yi a baya-bayan nan, ko da yake fargabar koma bayan tattalin arziki na ci gaba da yin barna a kasuwannin duniya. Yayin da kuɗin euro ya samu faɗuwa kusan za a ce karan farko kenan bayan kusan shekaru 20, sai kuma fafutukar da ake yi na dawo da darajar farashin ɗanyen mai duka dai a kasuwar ta duniya. A can ƙasar Jamus kuwa hukumomi ne suka ce harkokin masana'antu na ci gaba da tafiya yadda ba a yi tsammani ba, duk da matsalolin samar da kayayyaki da hauhawar farashin makamashi da yaƙin Ukraine ya haifar. To za mu je Najeriya, inda tashin farashin abinci ya kai kashi 18.37 sakamakon abubuwan da suka wuce kalubalen annobar COVID-19. Kuma ana ganin abubuwan da suka janyo hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya akwai abin da masana tattalin arziki suka danganta da tashin farashi da kuma ƙarancin man fetur da ba a taba ganin irinsa ba a yawancin jihohin ƙasar. Haka zalika rashin lantarki ko kuma isasshen iskar gas da rashin isassun kuɗaɗe su ma sun haifar da wannan matsala, kuma uwa uba ga shiga yaƙin Rasha da Ukraine. Sannan batun matsalar tsaro ma ana ganin ya ƙara taɓarɓarewar lamura, lura da cewar manoma ba su da ta cewa fa sai sun biya haraji kafin a ba su damar noma ko kuma haka ma girbewa, wato daga masu riƙe da makamai. Kuma faduwar darajar kuɗin ƙasar shi ma ya taimaka ainin a cewar masana wajen faruwar wannan matsala. To Amadu Abba, iya abin da ya sauwaka kenan game da labarin tattalin arziki, sai na ce gare ka.
To an gaishe ki, Shamsiya Haruna.
Canal Plus na da shekara.